Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Ina soyayya ba wai ba. Mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya. Tilla tilla bala tilla tilla. Na samu bala tilla tilla. Mijin hajiya na samu tawani na more. Yan bakin ciki sai dai ku mutu ni na haure. Mijin hajiya, mijin hajiya, komai zan jure. Wuya da daɗi a soyayya idan muka tare. Hajiya ce, ni mijin hajiya ne. Akan hajiya sai dai ni ko mijin hajiya ne. Mijin hajiya ne, mijin hajiya ne, mijin hajiya aure muka yi na soyayya ba wai ba. Mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya. Tilla tilla bala tilla tilla. Na samu bala tilla tilla. Mijin hajiya na samu tawani na more. Yan bakin ciki sai dai ku mutu ni na haure. Mijin hajiya, mijin hajiya, komai zan jure. Wuya da daɗi a soyayya idan muka tare. Hajiya ce, ni mijin hajiya ne. Akan hajiya sai dai ni ko mijin hajiya ne. Mijin hajiya ne, mijin hajiya ne, mijin hajiya aure muka yi na soyayya ba wai ba. Mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya.
Wani namu.
La haula ba sahabi Imam ku na riƙa, ku na riƙa.
An dai ji jiki.
Kamar yana.
Bari in gaya maka.
Eh.
Waye ɗaya?
Eh?
Waye ɗaya?
Allah ne da.
To ba za a yi wannan auren ba.
Kika ce waye ɗaya, nace Allah ku. To ni ku ni ne ɗaya a mijinki ku? Billahi lazi. Duk duniya ba wanda ya isa hana auren nan. Bari ga miki. Ai ba ku ki ba. Ana so a yi tsari yadda za a biya buƙata. Mene fa za a yi mana?
Ai ko ni na isa na hana ba za a yi shi ba. In dai ni na haife shi. Ha kawai wani irin rayuwa ce wannan garin son zuciyarka. Ni fa akan wannan sai fa mu tsaya da ni da kai a gaban alƙali. Zan iya kai ƙarar ku da kai da matan nan gaban alƙali.
Eh. Eh.
Yawwa.
Mata ta kai mijinta gaban alƙali.
A shiga tsakaninta da ɗana. Yawwa.
Eh. Faisal, Allah ya maka albarka. Faisal, Faisal, Faisal mijin Hajiya. Faisal mijin Hajiya, ban hannunka. Ban hannunka. Ba. Ha. Za a sha ni biki za a yi fa. Ha?
Mama na dawo.
Ina mama na dawo biki amsa masa ba.
Ina ruwana da dawowarsa. Da ka ga dama ma ka bi ta kun tafi. Me zaka da aka yi min a nan? Kai yanzu tsakaninka da Allah kai wa kanka adalci wannan ka ɗaukar wa kanka? Haka kawai a yi abin da zai yiwu mana. Wannan ai ba tsari ba ne.
Baba ba kai ka ce.
Kai.
To da yake ya da na ce ni ban yadda ba. Ni ban yadda ba in dai har ni na haife ka ban yadda ba. Da aka ce a bi iyaye sai aka ce uwa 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 sannan aka ce uba, ko ana nema a sare min da wannan haƙƙin da Allah ya bani. A'a.
Kin gama? Kin gama?
Gamawa zan yi? Ai idan ka ga na gama wannan magana ta mutu.
Wannan layin da aka kira baya aiki yanzu. Ku duba ku sake bugawa. Kai.
Ya yi kyau.
Kakanta ne. Ta ki Allah, ta ki annaba kan wannan abin da yake alheri. Ta ki.
Tsakani da Allah malam, ni hankalina ne bai kwanta da maganar auren nan ba. Haka kawai mata ta gama yawon tsiyarta, tsohuwar mata ta gama shekarunta, ta yi yawa yawanta, ta tara kuɗi ba a san ta yaya ta tara kuɗin nan ba, shikenan sai ta makale duk duniya ta rasa ɗan da take so sai Faisal, ta ce ita bata ga mijin aure ba sai shi. Shikenan shi kuma da yake ido a kuɗi ne, shikenan ya yi tsallen albarka ya biya Rima, shi ma yana shan kiɗa, wai shi ma ya yarda so yake yi a yi.
Ke kika tara mata kuɗin? Ke kika tara mata kuɗin da ta baki kike gaba? Sai hana wannan auren.
Sanda ta fara zuwa zazzagin sa kai, amma tana fito da kuɗi sai ka ce ka karɓi magana.
Eh. Wa? Wa? Ke kin gani?
Ina jiyo ka daga nan cikin gida.
Ke kin gani?
Malam, inda ni na haifi Faisal ba zai auri wannan matar ba.
Duk duniya kuma wanda ya hana wannan auren. Duk duniya cutar mu zaki, cutar mu zaki, kashe ni zaki, kashe ni zaki, cutar zaki, cutar zaki. A ga ta malam, hauka ake yi. Ana raba yaran da bayawa Allah nan an kashe ni. Allah ba zai yi mana yi mata wazi.
To da Allah ni da yanzu abin da nake so, da Allah ku yi shiru ku daina wannan hayaniyar, ku saurare ni. Duk sanda aka ce za a yi magana akan abin da yake na maslaha, ana neman mafita, to ba a buƙatar tashin hankali ko hayaniya. Ke wannan mijinki ne, dole kina da ƙima da zaki bashi na matsayin miji. Kai kuma matarka ce, dole tana da wata martaba da zaka kare tata ta cewa matarka ce, duk da cewa a gabana ni wani ne daban, malinta ce kawai ta janyo ni, ba kuma ɗan uwa ba ne. Dan haka da Allah da Annabi ku saurare ni in yi magana. Kin san cewa a baya mun taɓa magana da ke akan abin da ya shafi mas'alar wannan aure ko? Na kuma gaya maki yin aure irin wannan a cikin addinin musulunci ba laifi ba ne. Babban mace mai shekaru ta auri yaro, ko babban mutum mai shekaru ya auri yarinya, wannan ja'izi ne, ya halatta. Ki kwantar da hankalinki. Mas'ala ta aure inda duk ta taso, saurarawa ake yi a dubi bardami na shari'a me ya ce. Idan aka gano abin da ice, to da shi za a yi aiki. Babu wata mas'ala ta aure Da ta rusa aure tsakanin Faisal da wannan matar. Babu. Ba inda aka ce ba zai aure ta ba. Ba kuma sharaɗi ba ne a ce don ta yi amfani da dukiyarta don ta samu wanda take so ta aura. Wannan ba laifi ba ne. Ba zai zama sharaɗi ba. Idan muka koma baya, muka yi dubayya, mai girma sallallahu ta'ala alaihi wasallama, saboda a nuna hikimar yin haka a duniya sai ya zama matar da ya fara aure shekara ta 40 a duniya, shi kuma shekarunsa 25 wacce ake gani a wannan zamanin. Ya sunnanta wa duniya hakan daidai ne. Sannan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana ɗan shekara 40 da wani abu ya zo ya auri Nana Aisha. Nana Aisha a wannan lokacin shekarunta 5 ne zuwa 6. Saboda haka babu mutumin da zai kyamaci aure kowane iri ne don ƙanƙantar matar da za a aura. Sannan babu mutumin da zai kyamaci aure a yi shi don girman matar da za a don girman matar da za a aura. Saboda haka abin da nake so da ke, idan kika ce za ki shiga ki hana wannan aure, to sunnan Annabi ce za ki taka wa hanci. In ko kika ce za ki birkice sunnan Annabi, to bari in gaya miki abin da Annabi ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce, man ragima an sunnati falaysa minni. Wanda duk ya dirmuza hancin sunnata to baya tare da ni. Idan baki ƙyale Faisal ya auri wannan hajiyar ba, kenan ba kya tare da Annabi domin sunna ce sace. Inda a ce za a iya samun abin da ya hana, to sai ki dogara da shi, to babu. Sannan kuma za ki iya hana wannan aure ki ce ba za a yi ba saboda mahaifiyarsa ce ke, Allah kuma ya bari sai an yi. Allah Ubangiji ya kwantar da ke aka bari kuma a yi. An sha yin irin wannan. Daga ƙarshe da Allah ne abin da nake so da kai, tunda Allah ya sa ta karɓi abin da aka faɗa, to kai kuma duk sanda za ka yi mata magana akan abin da ya shafi wannan auren da Allah ya mata cikin kwanciyar hankali yadda hankalinta zai kwanta.
Sha maka.
Malam shi kansa da farko bai nuna yana so ba.
Dan
Wa?
Kuɗi ta nuna masa kuma shi ma yaron malam.
ba ba masa ya ki ci.
Shi ma gani nake kamar gurin bokaye ta kai shi da sirkulla da siddabaru aka naɗe zuciyar yaron baya ganin kowa in ban da ita.
Ba haka ba ne.
Wannan abin alheri ne?
Alheri ne. Aure alheri ne. Ina ganin an zo close up sai a kai yanzu abin da nake so da kai,
La ilaha illallah. Algatu.
tunda dai mun zo wannan gaɓar yanzu ta amince za a yi wannan.
Sha Allah.
To da Allah duk maganganun da za su biyo baya ka da ƙayin wadarar ta zai ɓaci.
Ai shi sa na ce ka zo an gafarta malam ka same ni yawa.
Yawa yawa. So Allah ka rufa asiri.
Yawa. In ta kafe ne akan abu. Ba ta ganin Allah, ba ta ganin Annabi.
A'a, ai yanzu ta ga Allah ta ga Annabi. Saboda haka Allah ya rufa asiri.
To sai malam sai a yi ta addu'a Allah ya sa ba ni sharrin za ta yi wa yaro.
Babu abin da zai same shi. Magana ta wuce fa.
Sunnan ma'aikin.
Mijin Hajiya, mijin Hajiya, mijin Hajiya ya.
Baby, na zo ne in sanar da ke cewa kowa da kowa ya amince da magana auren nan namu.
Wow, beautiful. Alhamdulillah, baby. Kai, na ji daɗi. Yanzu kowa a familin ku ya amince da aurena da kai?
Wallahi duba da irin ta taɓurzar da aka sha ƙalubale waye waye, to ƙarshe dai an kawo ƙarshen magana, kowa ya yarda, yanzu kawai biki ya rage a zuwa sha.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na gode wa Allah, Allah zai cikan burina. Alhamdulillah. To Allah ya sa mana da rai za a yi muna rai da lafiya.
Amin baby, ai na fi ki jin daɗi.
Ai dole ni ma ina jin da I'm so excited, baby.
Na dai zama mijin hajjiya da gaske, mijin hajjiya.
A to menene ai dai sunna ce raya sunna ce insha Allah. Sai Allah sa mu zauna lafiya da juna.
Amin ya Allah.
Mu riƙi juna sosai do Allah.
Insha Allah. Da amana.
Eh, da amana.
An gama.
Banda cin amana.
A insha Ke kaɗai.
Kuma in muka yi aure banda kula wasu. A'a to na san halin maza ne wasu. Gaskiya.
Mijin Hajiya,
Gaskiya Hamisu ka iya shayi.
mijin Hajiya.
Ai ka san yabon gwani ai ya zama dole. Shayi dai Allah na tuba ta ina jariri babana yake yin sa.
Mijin Hajiya.
Haba Malam Hamisu, tun ɗazu mun zo mun zauna a nan mun fi minti 30 muna jiran ka ba mu shayi kaki. Ka san daga inda muke ne?
Kaga malam, kar ka gaya min wata bakan magana. Kar ka gaya min wata bakan magana akan aiki na fa, ni bana son a ringa min irin wannan.
Gaskiya Malam Hamisu ka iya shayi.
Ai wato ana dafa shayi aka haife ni.
Malam Hamisu, ba ni shayin mana ni.
A sama bota ne?
Eh, biredi za ka yanka mun ka sabo ta sai ka ba da emtin shayi.
To tsaya mana, tsaya mana.
Kana gani ma fa wajen shayin nashi fa ko shara baya yi. Ya in ba ma irin mu ba su waye za su rinka zuwa nan siyan shayi?
Yakin Badar aka yi a wajen. Ni fa ba na son renin hankali wallahi a harkar shayin nan. Kai bari in gaya maka. Ni fa shayi gadon sa na yi. Eh. Na san halinka ba haƙuri ne da kai ba.
Gaskiya na ga alamar gaba-gaba ma duka za ka fara yi.
Biredin ma tauri, gashi shayin na gan shi ma salam yake ba zafi.
To ai magana bi kai, wacce zan maka? Eh, kai mun tambaya bi cikin lokaci guda. Mara haƙuri. Ai duk sauran unguwar zoma ta bari a haihu. Shayin da kace yayi sanyi, shi wannan ba laifi na ba ne, jaura ce ta wuce ta kansa. Yawwa, shi kuma biredi ni ma ba laifi na ba ne, da dutse aka yi shi.
Wallahi gaba gaba in dai ka ci gaba da gaya mana magana wallahi sai ka koma garin.
Wai wai wai, dan duniya ya ga sabon kabari. Yace ai sai ku tai mai mun sai mun zo. In gaya ma bakan magana, to ai ni magana bakar magana gadon gidan mu ce. Bari in gaya maka, babana da ya mutu bai ban man komai ba, mu talakawa ne, ya ban man garwar shayi gata. Sannan kuma bai ban man komai ba sai dari na baƙaƙen maganganu saboda irin kuma marasa kunya.
Amma wallahi kakanku bai ma gadon arziki ba. Ya rasa abin da zai ban maka sai garwar shayi da tarin bakan magana. A ina ake alfahari da wannan?
Amma dai na mutu na bar na ji daɗi ni da an ban man gadon ƙwallon shayi da dari na akwatin baƙan magana. Amma kai fa ubanka Sule mai jakai da ya mutu saboda baƙin talauci, jakai ya bari guda uku. Sule mai harawa, ɓarawan akuya. Eh, muna da labarin komai fa.
Ka ci gaba da sai da shayin ka, kai haƙuri.
Na ƙi na kai, shi baka ji abin da yake gaya min ba, iyaye na ba su kyauta ba da suka bar min gadon ƙwallon shayi.
Wai Malam Hamisu, da wa kake duk waɗannan maganganun ne?
Duk wanda ya ɗargu da shi nake, ba fa tsoron ku nake ji ba. Kuma a daure a ringa biyan bashi, wata yayi nisa, yawwa, wata ya kusa ƙarewa. In ba haka wallahi za ku je mu a kotun koli.
Kana ji na mutumi na, ka rabu da wannan bawan Allah. Kaf garin nan mu ne kwastomomin sarugula manya. Mu kaɗai muke zuwa mu iya shan
To alhamdulillahi, ai na riƙe sana'an ne da aminci da quality. Inda ba kwa shan mai daɗin, ai akwai inda kuke zuwa aka koro ku.
Mijin hajiya ne, mijin hajiya ne, mijin hajiya, aure muka yi na soyayya ba wai ba. Mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya. Tilla tilla bala tilla tilla. Na samu bala tilla tilla. Mijin hajiya na samu tawani na more. Yan bakin ciki sai dai ku mutu ni na haure. Mijin
Ni fa na sha shayin nan gaba ɗaya na ji na yi nauyi.
Kai dai kawai ka bari.
A samu su.
Allah nan gaba wallahi sai mun kore shi.
Ai saboda yawwa, i sauri ka dafa waɗancan 'yan hayaniyar. Eh. A a a a a. Wai wai wai, ina gwanin wani ganawa.
Malam Hamisu ya Eh.
Uban gidana na kaina. Alhaji Faisal manya, kayi kuɗi ka huta. Yaro da kuɗi abokin tafiyar manya.
Sai dai bari.
Eh, alwashin bara ya wuce sai na bana. Na ji abin kirkin da kai.
Allah.
Allah wallahi. Eh, ashe zaka angwance.
Wai Allah barin na zo.
Ai ina ji ana ci a labari kuma. A masu shan shayi. Kai dai ka rabu da su. Zo ka ji wata magana saboda munafukan wajen nan. Kana ji na?
Shi ba shi da wani aiki sai maula. Ka gane? Ya zo ya ma daɗin baki kaɗan bashi, ya je kuma gefe ya zage ka. Haka halin mai shayin nan yake.
Duk abin da zaka faɗa mu abokinmu ne.
Idan amaryar nan ta zo, ba ruwanka da wani gutsuru ma, ina yi bari na bari, ko wata shawara ce kanka da abokananka.
An gama.
Ka samu zuƙeƙiya.
An gama.
Mutumi na.
Bazaura ce fa. Ka ji ba?
To kai wanda abin ka duk bazawara ta ba ɗan taɓa wani bazawara na ana wani magana kai. Kuma in aka yi wannan harkar ba zan manta da kai ba kai ma.
Eh. Sama taiwa yaro nisa.
Inda na ga ai kana yi na.
Murucin kan dutse baka fito ba sai da ka shirya.
Ƴan gulman da suka zo nan gurin suna munafurci.
Wai cewa aka yi wai baka isa ka aure ta ba.
Yasa
Ni ba na ga hoton ta felleliya. La ilaha illallah.
saboda wai ta saboda bazawara ce.
Kai ina da Hamisu, dan Allah ka zo. Zo mana. Haba dan Allah. Aiki ya min yawa. Ka zo ka taya mun su ya kwannan mana. A'a.
Gaskiya ne.
In ka fita ma ka dawo do Allah a wanke kofunan nan ragowa a damun da su.
Abin da za a yi, bari mu ɗan je mu wannan, amma duk yadda ake ciki ma za ka dinga jin alert.
Eh. To shikenan.
Duk munafikin da zai ce zan auri tsohuwa, to ka ce ko kakata ce na ji ni kuɗi da kuma soyayya.
Eh, ba wani. A'a. Kwarai kuwa. Auren jari wasa ne, ka samu felleliya.
Au a an gama. Ya
Wai na ji an ce ta cika ma hannu aljihu fa.
a mota za ta sai mun sabo.
Ni ma fa dole fa a bani.
Allah a bari sai na shiga daga ciki.
Nawa ka san Allah.
Kaga in muka biya ta kuba ku Faisal kaga zo mu.
Amma na shan shayi.
Bari mu ba matsala, ba matsala, ba matsala.
Da indomi za a yi fati da kwai a wajen. Wai wai wai.
Ya ne, ai gwara ka janye, ai gwara ka janye shi saboda jira yake kawai a bashi.
Sai an bani kaso na.
Aikin banza, aikin banza, bazaura ce fa.
Dubu jiran mutum ɗaya. Ko ma mecece wannan bazawarar da kake gani ta fi budurwa 10. Kwarai kuwa, ai yaron ya yi zaɓe, me ake nema? Ga kyau, ga gashi, ga hanci, ga kuɗi.
Kai ɗan maula ne ba a sa da kai ba.
Kuma ɗanta ɗaya kuke cewa wani ‘ya'yanta da yawa, ɗanta ɗaya.
Allah ya kiyaye aure bazaura.
Wallahi kai kana da matsala. Ina ta kiran wayar ka na ma kira yafi nawa baka ɗaga mun waya ba. Ka je ka zo na yayi hira wajen mai ka masa mai shayin.
Ina to ni na ma wayan.
Wallahi gashi at miss call.
Kai ka san gurin mai shayin nan gaba ɗaya wani lokacin hayaniya an ta yawa gaba ɗaya ba za ka ji me wayanka take yi ba.
Shi yasa da har daman na tona har yana ya so ya ɓaci wallahi. Wai ka san menene?
Eh, sai ka faɗa.
Wallahi ina ta tunani. Bikin nan kaga ya taho ganda ganda. Shine nake ta tunanin me ya kamata a tsatsara ne.
Matan nan fa ita ce fa duk abin da kake so fa ta ɗauke ma za ta yi ma kai fa an shagwaba ka an mayar ka ɗan lele. Amma ya ka wani tsaya wani tada hankalin ka na abadan Allah dan Allah kai ma ka ce wani kawai duk abin da kake so kai mata bill kai mata list ka gaya mata har da extra ma in na san za ta baka.
Kuma haka. Haka ne, haka ne, haka ne. Wallahi sadaki ma fa ta yafe, kayan ɗaki ita za ta yi gida kome. Haka ba ka san wani abu a kuɗi za a bani wanda zan je in yo.
To kuma za ka zo ka wani tada hankalinka kana tunanin wani mene kaya mu sai dai mu ce Allah ya ɗora mu a dashi. Allah ya samu ma mu samu irin da aka yi la ilaha illallah wa ya ga dan su walwale dan su walwale su dan saurayi.
Gaskiya dai. Allah wace a to kai ai baka da gemu, shagiri ne kai dalla malam wannan ka sani akwai gemun nan tare.
To ai matsalar shagirin nan daɗin taɓawa ne da shi daga ɗan kuma tukan nan ɗan ɗulɗul kai kwarjini zan ma wallahi.
A kai kai na ba damuwa dai kawai ba damuwa normal ne. Kwantar da hankalinka za ka dinga jin alert kai ma.
Ni ni da na san wannan ne ma ba zan zo nan ba wallahi da tun a can zan zauna. Yanzu je Allah ya fara lissafi da zai.
Assalamu alaikum ya habibi.
Wa alaikum assalam ya habibiya.
Ya sabihatil muƙalƙal zaka ce, ba habibiya kaɗai ba.
Ok, to ya sahibatal muƙalƙal.
Wayyo daɗi.
To shikenan, gani nan yanzun nan ma zan to mu haɗu mu tafi.
To sai kun ƙaraso. I love you.
Mijin hajiya, mijin hajiya. Tilla tilla bala.
Ƙawalliya, wai me haka ne don Allah? Tun ɗazu fa na shirya, kuma Faisal ma ya shirya. Ƙaraso mu tafi.
Mijin hajiya ne, mijin hajiya ne, mijin hajiya aure muka yi na soyayya ba wai ba. Mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya. Tilla tilla bala, tilla tilla. Na samu bala.
Samu tawani na more. Yan.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.